Masu kallo, barkamu da lokaci, ina kwanan ku, ina fata an tashi lafiya. Suna na Sadanya a cikin shirin nishaɗi. A yau kuma, kamar yadda aka saba, muna tare da, wato yau sai dai sabanin muna tare da wata mawaƙiya ko in ce sha'ira mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha, muna miki barka da zuwa.
Yau barka dai.
Alhamdulillah. Yauwa, yau ga ki a cikin shirin nishaɗi na tash gidan talabijin na Muhasa Television.
Masha Allah.
Yauwa, shin za mu so mu san wace ce Aisha?
To, da farko dai cikakken sunana shine Aisha Muhammad Abubakar. Eh, amma an fi sani na da Isha Muhammad.
Isha Muhammad.
Eh. So an haife ni a garin Jos. To amma dai yanzu dai ina zaune a Kano da family ɗina.
Eh, kin zama 'yar Kano kenan.
Eh.
To Aisha, menene ja ra'ayinki kika tsinduma, kika kunce, kika fara harkar waƙa? Kowa da irin abubuwan da yake jan hankalinsa. Ke za mu ke ba su kallo su san me ya ja hankalinki?
To ni dai gaskiya abin a jini na yake. Saboda tun da na taso, tun ina shekara 8, sai na zauna na dan fara rubutu haka na yabo. Na fara rubutu, to da mamanmu dai ta ga ina da effort a kai, ina son abin kuma. Sai ta sa aka kai ni gurin Nazifi Asnanic. To daga nan ne dai yana dan sani a hanya kaɗan kaɗan. To har dai na baban magana waƙa gaba ɗaya. Sai da bayan na gama school shekara wajen 2, 3 baya kenan. Na dawo harkar kasida gadan-gadan da kuma shi kan shi waƙa ɗin, amma na fi gaskiya ƙarfi kasida.
Gaskiya ne.
Eh.
To kin ga ke saɓanin yawanci daga cikin wasu wanda suka shiga ko wance harkar basira ko wance harkar waƙa da sauran abubuwa, ke baki samu wani ƙalubale ma da farkon farawa ki kenan, tunda kin ce gashi kai ki ma aka inda za a nuna miki wannan abun. To Zuwa yanzu kin yi waƙoƙi kamar nawa?
Eh to. Za su kai guda 20 gaskiya.
Guda 20 din na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da rabi yabo, rabi kuma faɗakarwa da nanaye haka.
Nishaɗantarwa.
Da ɗan nishaɗantarwa.
Gaskiya ne. To a wannan tsawon lokaci misali kika fara wannan waƙoƙi, akwai wasu wani alheri da kika taɓa samu dalilin rera waƙa ta yabo ko ta nanayen ko wata ce?
Gaskiya ba laifi. An ɗan sassamu da yake abin yanzu dai aka fara. So insha Allah kuma ba a samu ba, harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an gama maka komai.
Gaskiya ne.
Aka baka soyayyar manzon Allah, ai ita ce samu mu a namu.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
To da wace waƙa kika fara farko wanda zaki tuna, wace ce waƙa da kika fara da ita?
Ta yabo? Eh, akwai wata waƙar Maulidi da Nazifi Asnanic muka ɗora tare da shi. Amma yanzu gaskiya ma ban ma san inda take ba.
Amma misali ko da baki san da ke take ba, za ki iya ɗan rera kaɗan masu kallo su ga kaɗan, su ji kaɗan daga ciki.
Ta ita wacce?
Waƙa da kika fara ta farko.
Na fara? Ok. Ga ta nan. Bismillah za na fara ga Allahu mai iyawa. Sarki mai yau da gobe, mai badawa hanawa. Yadda dukka so ake yi, ba mai ikon hanawa. Rabu ka ba mu ƙaunar ma'aiki, ita kaɗai muke son riƙewa.
Wannan ce waƙa ki ta farko da kika fara?
Ita ce farko lokacin shekara ta 14.
Da kika fara. Eh, kika rera wannan waƙa.
Na rera ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To a matsayinki na matashiya mai tasowa, misali me burinki nan gaba?
Nan gaba shine gaskiya Allah ya hore mun in buɗe makarantar koyon yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine burinki.
Eh.
Aisha, maganar aure fa?
Na taɓa aure.
Allah sarki, eh.
Eh.
An kin taɓa aure?
Na taɓa aure.
Yara fa ko?
Yarinya ta ɗaya.
Masha Allah, to Allah ya sanya mata albarka.
Amin, amin.
Aisha, an tambaye ki, wannan waƙar ya aka yi, za ki iya ba mu tarihi me yasa ya garin yadda aka rera wannan waƙar?
Ina jin ka. Eh to, saboda gaskiya ina yawan mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya cece ni.
Allahu akbar.
Sai kawai sai na ce na yi deciding, da yake akwai wasu kasidin da na yi kafin ita.
Kin yanke shawara, eh.
Eh, sai na yanke shawara, why not, me yasa ita ba zan rubuta ta ba akan ya cece ni din.
Allahu akbar, eh.
To dalilin da yasa gaskiya na yi rubutun ta kenan.
To da kawai ke kaɗai kika rubuta ta, baki tattaɓu ko ba tuntuɓi ki tuntuɓi kowa ba?
A'a, akwai wani kamar ɗan uwa yake a gurina, kamar ɗan uwa kamar wa. Shi ne gaskiya yake ɗan taimaka min da rubutu wataran. Sunan shi Najib S. Abdul. Eh, yana ɗan taimaka min da ɗan baituka, amma gaskiya Kari dai yawanci, ko na ce gaba ɗaya kari ma nawa ne da Baitutuka yawanci.
Allah sarki. Aka je to bayan an rera sautinta, sai kuma daga baya kika ce bari ki je kika ɗauki nauyin yin bidiyon da
Komai aini, komai ni nake ɗaukan nauyi.
Masha Allah. To a irin wannan misali mutum zai iya cewa in aka irin wannan, a ina kuke, ina kuɗaɗen da aka kashe? Na san dai an kashe kuɗaɗe, da ina kuɗin suke dawowa?
Ta wallahi soyayyar Annabi ce kawai take karuwa, sallallahu alaihi wasallam. Eh, amma komai in dai ka sa harkar Manzon Allah a gaba, zaka ga nasara. Ko da kuɗi ba su zama maka ba, sha Allah zaka ƙara kima da daraja a idon mutane.
To Aisha, kafin mu je mu kalli waƙa ki, na fara magana ƙalubale. Shin duk da yake dai misali kin samu goyon baya 100% daga gida, ba wani ƙalubale kika fuskanta bayan kin fara waƙa kuma akan al'amarin waƙa?
A gida?
Ko a gida ko a waje.
Eh, to a gida dai gaskiya waƙar soyayya dai ni na ɗauke ta daman gaskiya sana'a ne. Waƙar soyayya an kira ni aka ce yanzu in ɗaura, za a ɗan bani na kashewa, zan iya zuwa. Amma kuma ban ɗauke ta wai personal waƙa da zan ce ita ce jigo na ba. Yabon Manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam ita ce. To ita waƙar soyayya a gida gaskiya ba a ma so in dinga yi. Shi yasa ma na yi sanyi gaba ɗaya da ita.
Kin kika ba ta, tunda misali dan adam duk inda yake dai iyayensa shine alƙibla.
Ko kana so sai ka haƙura kawai.
To nasarori fa misali, kamar akwai wani ko kyauta ko wani in ce kamar girmamawa ko wani abu da aka samu?
Gaskiya ina samun nasarori yanzu sosai, alhamdulillah, tunda za a gayyace ka maulidai, a kira ka, to in ba wanda Allah yawa ba, a kira sunanka a ce ka fito ka ɗaura majalisi. To gaskiya alhamdulillah dai. Alhamdulillah.
To idan na ce misali Aisha ta baiwa matashiya mai ƙoƙarin shigowa harkar yabon manzo Allah ko kuma harkar waƙa misali, da me da wani abu za ta fara, ko wace irin shawara ki bayar a taƙaice, ganin cewa lokaci?
Gaskiya babbar shawara ta farko shine in ta san ma bata shirya ba ma kar ta fara. Dan harkar waƙa ko yabo abu ne mai wanda sai ka mai da hankali sosai sosai.
Gaskiya ne.